الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kare wa juna murna, muna kare wa juna barka da farin ciki a tsakanin juna, kasancewar wannan wata na Rabiul Awwal, yau muna kwana 5 a wannan wata, a wannan shekara ta 1446. Yau ta yi daidai da 8 ga watan 9 na miladiya, shekara ta 2024. Mune wa juna murna ƙwarai da gaske da irin wannan makaranta, makarantar masu imani, domin tattaunawa a janabin manzan Allah da salati ga annabi da yabo ga annabi ya keɓanta ne da muminai. Ya yi bayani hadisin nan wanda sai ɗan Umar yake cewa muna nan a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wata rana, katsam sai wani mutum ya bullo mana. Wannan mutumin da ya bullo mana yana da tsananin fararen tufafi, tufafinsa farare ne sol, farare ne tas, farare ne kal. Wannan mutum kuma yana da tsananin bakin gashi, ba daga ganinsa ka san ba ma wahalici ba ne. Allah, menene musulunci? Manzon Allah ya gaya masa. Wannan hadisi mashahuri ne, ba sai mun yi dalla dallansa ba saboda mashahuri ne. Ya tambayi musulunci, manzon Allah ya gaya masa. Ya sake tambayar manzon Allah menene imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa menene imani. Duka tambayar da yawa manzon Allah, sai ya ce da manzon Allah, manzon Allah ka yi gaskiya. To shi sa sai na Umar ya ce gaskiya, sai muka yi mamakinsa, gashi yana tambayar manzon Allah kuma sai ya ce da manzon Allah haka abin yake, ka yi gaskiya, kamar ma kenan ya ma sani. Ya tambayi manzon Allah ihsani, manzon Allah ya gaya masa. Ya tambayi manzon Allah magana tashin alkiyama, ya ce ai wanda ake tambaya da bai wanda yake tambaya sani ba. Ya ce to ba ni labari daga alamomin tashin alkiyama. Ya ce ya ba gaya masa wasu ƙa'idoji cewa baiwa za ta haifi uwar gijiya, za ka ga mutanen da asalinsu talakawa ne, masu tafiya tsirara ba takalma, amma Allah ya wadata su a ƙarshen zamani, suna gasar gine-gine kamar yadda abun yake kasancewa yanzu. Daga ƙarshe wannan bawan Allah sai ya tashi ya tafi. Da ya tashi ya tafi, sai ɗan Umar ya ce muka zauna dogon zama, ba wanda ya ce da wani komai. Malaman hadisi sun ce sai da aka kwana 3 ma kafin a bada amsa. Amma dai shi hadisi ya ce salabitu maliya, na zauna zama dogon lokaci. Sun baƙala ya Umaru a tadari mani sa'ilu? Manzo Allah ya ce ya Umaru, shin ka san wanda ya zo ya tambayar nan kuwa? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace da manzon Allah, Allah da manzon Allah su suka sani. Sai manzon Allah ya ce fa innahu Jibrilu, wannan mutum kyakkyawan mutum, ai mala'ika Jibrilu ne ya zo da siga ta mutane, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku addini. Ashe addini islamu, imanu, ihsanu shine addini. To irin waɗannan ayyuka kaga mutum ya dukufa a yawaita manzon Allah salati, shine dala'ilu, shine alburda, shine hamziya, shine ɗebitar garra, shine ishiriniya, shine diwani, shine salatar fati, shine jauhara, shine yin maulidi, shine yin yawan zikiri, yaban annabi. Wannan mataki ne na gidan imani. Shi sa kada kai mamaki dan kaga ƴan uwanmu musulmai wanda suna yin farallai.
Amma ba su da ikon irin wannan zama su raya shi saboda lamarin manzon Allah. Allah ne bai raba da su ba, sai dai in nan gaba za a raba da su. Amma dai irin wannan makaranta wadda subject ɗinta tattaunawa a lamarin tarihin manzon Allah, Allah mun gode da ka raba da mu. Allah mun gode da ka raba da mu. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadl azim. Ina farantawa kaina da ƴan uwa, duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan halka ta tattaunawa a rayuwar manzon Allah, a gaya mana annabi mu ji daɗi, wallahi sai mai imani. A dai gaya ma furgar annabi, a gaya ma yanzu nan malamin da ya tashi daga nan ya gaya mana irin abubuwan da aka yi a garin Bani Sa'ad. Halimatu Sadiya, mata da ba su ɗau manzon Allah ba, kamar yanzu da nake faɗa ɗazu a wata kasuwar Ƙofar Wambai. Nace matan nan da suka zo, idan aka ce manzon Allah maraya ne, suka ki ɗaukan manzon Allah. Sai da Halimatu Sadiya a ƙarshe ta zama rabanta manzon Allah, manzon Allah rabanta. Wai shin yanzu in muka tambayi musulmai na duk duniya, wa ya san sunayen waɗannan mataye da ba su ɗau manzon Allah ba? Ba wanda ya san sunan su, ya roma da su, ba abin da ya haɗa mu da su. Amma dai wanda ta ɗau sayyidul wujudi ita muke maimaitawa, ita ce da sunanta yana cikin al'ummar musulmai da yawa, Halimatu Sadiya. Har Sharif Ibrahim Suma ba yake cewa, "Sadiya, ina gaida ke ke ma, duk wacce ta yaye ba za ta yi kamar ke ba." Kaga ita muka sani. To irin ka ji fa, tumaki, awaki masu kiwo in sun je za su kiwo, sai ciyawa ta bulbulo, har sai da ya zama na garin Bani Sa'ad suna haɗa awakansu da tumakansu, su haɗa su da dabbobin Halimatu Sadiya, saboda awakin su ci albarkacin awakin Halimatu Sadiya. To yanzu awaki ma suna samun albarkar awakin gidan da annabi yake. To yaya mutane, ina hankalin mutane ya tafi? Wannan tafakkuri da sallama maza Allah, wallahi sai mai rabo. Ai ba wani abu ne ya jefa mutane cikin halin kakanika yi ba da wahalhalu. Na faɗa, ina sake faɗa, sai da aka shigo mana da ƙungiyoyin da suke sassabe darajar ƙimar manzon Allah, wanda ba za ta sassabe ba, amma dai maganganun suna zuwa kunnen wawaye har su yarda su tsammanin irin masu waɗannan ilimin kamar wai karatu ne. Ba karatu ba ne. Da su da Alfu Laila da Ruwan Bagaja da Iliya ɗan mai ƙarfi, duk wasu ɗaya wasu ɗaya. In dai karatu zai nuna ma cewar manzo Allah ba ko mu abin da aka nuna mana, annabi ba Allah bane, annabi ba ɗan Allah bane. Shehu Ibrahim cewa yayi, "Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra." In dai ka ce manzon Allah bawan Allah ne, shugaban halittar Allah, baka ce annabi Allah bane, baka ce annabi dan Allah bane, to komai ka faɗa baka kai ba ma. Allah kaɗai ya san manzon Allah. Saboda haka irin waɗannan abubuwa aka sassabe wa al'umma darajoji, suka fada cikin halin kakanikayi, aka fada rijiya mai gaba dubu. Kuma duk waɗannan abubuwan, Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, musamman wannan jiha tamu mai albarka, gari ne na arziki, gari ne na ilimi, gari ne na sarauta, gari ne na ɗaukaka, gari ne na dukka. Ba a samu irin waɗannan abubuwa tashi hankali a arewacin Najeriya da inda ake ba, sai da aka zo aka fara raina lamarin mazala, ake faɗan mugayen maganganu a janabin mahaifansa. Ai tun mai imani in ka je mu ba a Hausa, idan mutum yana so ya ɓata ma rai, kawai ya dube ka kawai ya ce kai, domin haƙuri zan yi wata kalma dan a fahimta zan faɗe ta. Idan mutum ya dube ka kana ba ya ce kai ubanka, ba fa caye wani abu, kawai caye ubanka. Wataƙila a ƙarshe kalmar gaba zai ce ubanka Allah ya sa shi a aljanna. Amma dai in ya ce kaiwa ne ubanka, kaiwa ne uwarka, sai ka kai naushi. An kawai faɗa ba kai uwarka, ubanka.
Sai mutum ya kai noshi, malam ya haƙuri, ya haƙuri, ya haka ya zai ya zaki uban, ba fa ta yi uban ya ci ubansa ba, ba fa ka yi faɗa ba. Yawa ba ta Hausa nan ba ta yi uwarka ta ci ubanta ba, a kawai ta yi kai wani ubanka. To ya za a yi da sunan addini, me yadda da sunan addini a dinga ƙaƙulo wata mas'ala ta mahaifin manzon Allah, me yadda da wannan mai ilimin ƙarya yake yi. Kama tattauna wannan mas'alar bayan mu an karantar da mu nasabar annabi tun daga Annabi Adamu har zuwa sai dai Abdullah, tun daga Nana Hawwa'u har zuwa sai da Amina. Dan asalin ƙwarai ne annabi Muhammad, dan asalin ƙwarai ne. To a gurin makarantar maulidi, kamar yadda MC yake cewa, a nan ne za ka ji wasu iliman da ko makarantar ka je ba lallai ka faɗa hannun mutanen kirki, wata hannun 'yan sari za ka faɗa, saboda yanzu sun fi kowa kan zaka doki mai baki ya fi gudu. A nan gurin makarantar maulidi ne za a gaya ma darajojin annabi, annabi ya burge ka, a gaya ma mu annabi ne yake burge mu. Ko iya zamansa a gurin annabi yana ƙarami, ma'ana yana level ɗin shan nono, ya sha nonon dama aka ba shi na hagu ika ba. Magana fa ake ta isari, magana ake ta isari, ya barwa abokiyar shan nononsa ta sha nonon hagu, shi ya haƙura da na dama saboda ana nuna ya nuna mana isari. Sai gashi lokacin da ya kai munzalin da ya kai, sai da Aisha take da jaddada wannan a hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaci hadisin, Imamu Muslim ya rawaci hadisin, cewa sai da Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yujibuhu tayammunu fi tanaqqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Duk dama ce take ƙayatar da manzon Allah. To wannan shine makarantar maulidi na sayyidina Rasulullah, wanda shine abin da muke karantarwa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama sahibul mu'jizati ne, babbar mu'jizar manzon Allah wannan littafi Alqur'ani shakundum, wanda Allah ya kwankwashi Larabawa masu fasaha, masu zalaka, masu duk ilimai a wannan lokaci na yaransu. Da Balarabe zai tsaya ya rera baiti 1000 bai tsaya ba, ya ce ina ɗan wata ƙabila, wani ɗan ƙabila ya tashi ya haddace ya maimaita. Allah ya ba manzon Allah Alƙur'ani, ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Wannan littafi shakundum da Allah ya ce ma faratna fi kitabi min shay'in, komai yana cikin Alqur'ani. To Alqur'ani shine babbar mu'jizar manzon Allah. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah bubbugowar ruwa daga hannunsa. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah Isra'insa da mirajinsa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Isra'i da miraji yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Tsagewar farin wata yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Subhanallazi wato ikitarabatis sa'atu wa shaqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Tsagewar wata yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Tasbihin abinci a tafin hannun manzon Allah yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Tasbihin tsakuwa yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Kukkugowar ruwa yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yana da abubuwa da yawa, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Ɗaukan biro da takarda ka ce za ka kure mu'jizar manzon Allah, to ka ajiye, ba daidai ba ne, dan ba a san iya mu'jizar manzon Allah ba. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya sa mu a cikin al'ummar manzon Allah da ya yabe mu, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance fiyayyar al'umma, mu fiyayyun al'umma ne da Allah ya zaɓa. To wannan shine abin da gurin maulidi ke karantarwa. Sai a ƙarshe Yana da kyau mu masoya manzon Allah mu ɗabbaka aikin manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Annabi mai haƙuri ne, ya kamata mu dinga ɗabbaka haƙuri, mu kamanta shi. Annabi mai kyauta ne. Ina masu abun hannu a irin wannan lokaci fa da aka shiga na haƙulayi, na wahalhalun rayuwa, masu abun hannu kun samu damar da za ku sai aljanna gara basa. Talakawa suna cikin wahalhalu ƙwarai da gaske. Yana da kyau masu abun hannu a irin wannan lokaci ne za ku fitar da abin da Allah ya ba ku, ku ciyar, ku shayar. Kun ga fa a Bani Isra'ila mace ce ta shayar da kare ruwa, Allah ya gafarta mata. Kuma wannan mata, kamar yadda hadisin ya nuna, mace ce ko kamar mai zaman kanta ko wata kangararriya, amma saboda ta shayar da kare, to ina yaya in ɗan mutum aka shayar, in ɗan mutum aka ciyar? Saboda yana da kyau ‘yan uwa masu akwai su fito da abin da Allah ya ba su ciyar dan zatin Allah a raya al'umma. Yana da kyau al'umman manzan Allah muke kwaikwaita gaskiyar annabi, muke kwaikwaita tawaduwan annabi, muke kwaikwaita dukkanin mu'amala ne, ɗabi'u gaba ɗaya karanta kyawawa na annabi ne. Wa innaka la ala khuluqin azim, sadaqa Allahu azim. Saboda akwai malamai na ga an shigo da yawa, ga malahai wanda ba al'ada ta bace in tsawaita, dole in ci birki a nan. Yadda aka yi mana kyakkyawan zato, aka yadda muna son annabi, domin idan muka yi aibi na maulidi wanda muka san baya yi, ba ma ba shi, domin ka ba shi kamar ka ɗaukane shi. To amma mutum ya gayyato ka daga nesan duniya ya ce kai masoyin annabi ne, ana taron annabi, wallahi ya game ma shaida. Ko baka ce komai ba, ya baka aibi ko ma waya ya ce yana yin maulidi, ana girmama annabi. Domin kai da ɗan siyasa ne mashahuri a cikin wani fati, aka taron wannan fatin na ƙasa ko na jiha, kana raye ba a gaya ma ba, sai ce ko an fidda ni ne, ko an fidda mu daga ciki ne. To amma taron annabi a gaice mu. Saboda haka yan uwa gaba ɗayan mu gode wa Allah. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana wannan ƙungiya, Allah ya ƙara mata ƙarfi da farmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.